Abu na gaba, akwai mutanen da suke ta tura mun bidiyo na Aminu J Town, wanda aka hira da shi a wani studio, wanda yake magana akan kiɗa da waƙa, wanda ya kawo aya ta Alkur'ani, wanda ina jin in ban manta ba ayar da ya kawo shine inda yake cewa Allah ya ce wala taqrabu zina, Allah ya ce sannan kada ku kusanci zina. To masu tura mun wannan bidiyon, na kasa gane dalilin ku na tura mun. Na farko kenan, wanda kafin ku gani wataƙila ni na riga ku gani. Sannan abu na biyu, cikin waɗanda suka tura mun ɗin akwai wanda saboda bayi da kunya har ya rubuto mun zagi, ya zagi shi Aminu J Town ya kuma zagen. To babban dalilin ma da yasa kenan zan yi magana akai, dalilin da yasa ban san dalilin da yasa ba, wasu cikin ku wani ya tura mun bidiyon da ya tura mun kuma ya zagi shi J Town kuma ya zagen. To ban san dalilin zagin, na kasa ganewa. Shin abinda Aminu J Town ya faɗa ko kuskure da ya yi a ciki, a'a, shine ya jawo ya zagar, ni ma aka zage ni, ko kuma ban gane ba. Amma daga baya sai na tunani na gano me yasa. Abin da yasa ne wannan, waɗanda suke yawan tura mun bidiyon nan, waɗansu har su haɗa da ni da Aminu su yi zagi su tura mun. Waɗansu arna ne, waɗansu kuma dillalan arna. Wallahi waɗansu dillalan arna ne, kuma ku kun san na san ku. Abin da yasa kuke wannan, wato kuna yi ne saboda kuna ganin kamar ni dukkanin abun da Aminu yake ina goyon bayansa. To yau zan tabbatar muku da abin da Aminu J Town yake yi a cikin social media na gaskiya, na bawa addini kariya kan iya abin da zai iya, ina bayansa miliyan bisa miliyan. Kuma ba wani ɗa a cikin ku da ya isa wai in ji tsoronsa ko in ji shakkarsa, kar in ce ina tare da Aminu J Town miliyan bisa miliyan kan abin da yake na abin da ya shafi harkan addini. Na farko ina son ku gane, mu muna ɗaya daga cikin ƴan la takhafuna lawmata la'im, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhu fadlin azim. Saboda haka Aminu J Town a cikin waɗanda in an taɓa musulunci, duk da shi ba malamin addini ba ne, yana cikin waɗanda yake fitowa iya abin da zai iya ya ba musulunci kariya da iya abin da ya sani. Balma wallahi daga cikin waɗanda suke da ilimin addinin da ya fi na J Town, akwai mutanen da dama wanda J Town ya fi su 100%, domin da yawansu matsorata ne, zabi ne, suna jin tsoron zargin mai zargi. Amma shi J Town akan abin da yake yi na abin da ya shafi addini, abin da ya imani da shi, bai tsoron wanda duk ake tsoro, kuma bai shakka duk wanda ake jin shakka a wannan fagen. Wallahi 100% ina tare da shi. Sannan abu na gaba, wannan abin da Aminu J Town ya faɗa, ni a guri na ma ina ganin ba ma kuskure ba, kwata kwata ba ma kuskure ba. Ku ne kuke kallon abin a matsayin kuskure saboda ba kwa nufinsa da alkhairi. Ni abin da na fahimta shine su da baka yayi, in kuma yana sani yayi, yana sani ne yayi haka din saboda ya ji me za ku faɗa. Amma ni a guri na ma yayi su da baka ne. Kuma ba wai Aminu J Town ba, wallahi har a cikin manya-manyan malaman da suka isa ana samun irin wannan matsala din. Ai da yawa 'yan social media wani lokacin suna ɗauko kuskure na ayoyin da malaman da suka tumbatsa suka jawo su ba daidai ba, ana sawa a social media dan a ci mutuncin malaman. To ku da kun saba ku ci mutuncin malami da ya kuskure a ayar Qur'ani, wanda kuma babu wanda baya yin kuskure, to dan kun yi wa Aminu J Town da ba malami ba, yau ai Aminu J Town ya sha kurumin sai kwantar da hankalinsa, malamai ma kun musu, ballanta nashi. Kuma abin da yasa na ce ni a gurina ma ba wai kuskure aka yi ba a wurin, magana ake akan kiɗa da waƙa da ake cakuɗe ɗaya tsakanin maza da mata. Wannan ayar daidai aka kawo ta a gurin. Dan ya ce a wai ba ma aya bace, hadisi ne. Ah, to ai yayi ƙoƙari ma a matsayinsa na wanda ba malami ba yake ƙoƙarin in zai yi magana ya hararo wata aya ko wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suke kafa hujja da maguzanci ba, waɗanda suke kafa hujja da America da China ba, waɗanda suke cewa a America akwai lokacin da kaza ya faru akai kaza. Ai na rantse da Allah, shi ya tabbata mai imani da sanda zai kafa hujja ya lalubi Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya mun daidai. Kuma dama Allah ta ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Dama saboda munin zina Allah bai ma ta ce Kar ku yi zina ba, a kar ku kusance ta, domin ita kusantar ta ma laifi ne. Rawa da kiɗa da waƙa wanda Aminu J Town yake magana akai abu ne wanda ake cakuɗe ne tsakanin maza da mata, a tiki rawa, a yi rashin mutunci, a cakuɗa. Kaga kuwa ayar da ya kawo daidai ne kan abin da yake so ya magana akai. Kawai an yi yayi sabul da baka ne ko kuma yayi kuskure ne a lokacin bayanin bai hau yadda yake so ba, amma wallahi yayi ƙoƙari 70 cikin 100. Sannan abu na ƙarshe da nake so in yi magana akai bayan wannan da nake cewa ni yana burge ni kuma yana cikin mutanen da na rantse da Allah ina son na ga posting ɗinsa, musamman na abin da ya shafi addini, saboda dukkanin cikin waɗanda suka tuba kan abin da suke na ba daidai ba, babu mutumin da bayan ya tuba kuma duk sanda ya samu dama yake raga-raga da abin da ya tuba ɗin nan. Irin su ake nema, irin su ne wa'inda Allah subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." Wannan shine taubatan nasuha, tuban da ba za ku koma kan irin laifin ba. Na rantse da Allah, irin wannan tuban, inda duk irin masu laifi irin tuban da Aminu J Town yayi akan kiɗa da waƙa da yake yi a baya, da duk masu laifi irin wannan tuban suke, wallahi da al'amura sun gyaru, da ibadar da ake yi ma da yanzu ta canza. Domin ya tuba kuma baya koma, ya ƙi komawa kuma yana yaƙar abu. Domin ko da kiki ne kai mai ahalari ma ta ce ai a cikin sharaɗin tuba akwai annadamu alama fata. An gane ko? Akwai annadamu alama fata, mutum yayi nadama absa abin da ya me, absa abin da ya tsere. Wanni ya to Allah ya uda ila zambin. Sannan mutum yayi niyya a zuciyarsa ba zai taɓa komawa ba kan wannan zunubi din. Ga karatun da kannan kuma suna karantawa a cikin ahalari. Amma mutumin da ya zo ya tuba, ba tuban muzuru ba, tuba na Allah da Annabi, kuma yake yakar wannan abu yau saboda al'umma ta lalace, shi ne wanda in yayi kuskure, ko da yake kamar yadda na faɗa, malamai ma kun musu, ballantana J Town. Kai kuma wanda kake turo mun, waɗanda kuke turo mun dan ku ci mutuncin J Town ko dan ku, ni ina tare da shi 100%. Abin da ya faɗa ku kuke ganin sa a matsayin kuskure, ayar daidai aka jawo ta. Kina da waƙa kusantar zina ne. Aminu J Town ya kawo aya ya ce la taqrabu zina, kana kusanci zina. J Town daidai kai. Gobe ma in za ka yi magana kan kiɗa da waƙa, ƙara jawo wannan ayar ka faɗa, wallahi daidai ka faɗa. Ba kowane malami a duniya in zai yi magana kan cakuɗe ɗaya da maza da mata, in dai zai kawo aya, J Town ina mai tabbatar maka da cewa wallahi sai ya kawo wannan aya din. Duk girman malantarsa ko sai ya kata in dai za ka kawo ayan Alƙur'ani. Saboda haka wannan shine maganar gaskiya. Kuma waɗanda suke so dan suna turo min wai in fita in cewa Aminu J Town yayi kuskure, bai daidai ba, bai kamata ya jawo ba, yayi daidai. Yau dama waye ya ƙwarewa aka haifa da iyawa? Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa iyawa a cikin mutane, shi yafi kowa gwanancewa a Alƙur'ani, shi yafi kowa kaza da kaza. Amma da haka Allah subhanahu wata'ala, sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a haife shi da izu 60 a kansa ba. Mala'ika Jibrilu aka dinga aikowa yana karanta masa Qur'ani. Da haka har ya kai 60 cif, har ya kai izu izu da ake buƙata, ayoyin da ake buƙata, sallallahu alaihi wasallama. Ballantana kuma J Town, ana maganar waɗanda suka tumbatsa ma suka kai sai da aka koyar da su. Sannan dan ya ce wai ya biye Qur'ani ko ya haddace Qur'ani ko ya biye Qur'ani, ya zo ya yi mistake a ayar da ya kawo. Mutum nawa ne suka tumbatsa a hadda, suka tumbatsa a ƙwarewa a Alƙur'ani, suka kakare a abin da suke jawa na Qur'ani din, sai da aka tada su, sai da aka gaya musu cewa ayar ba daidai ba? Akwai da yawa daga cikin malamai fa waɗanda suke amsa sunan malamai a wannan ƙasar, yanzu za a ɗauko bidiyo bidiyo waɗanda suka inda wuraren da suka yi kuskure a Alƙur'ani. Wallahi akwai waɗanda suka jawo ayar da a Alƙur'ani daga Fatiha har Nasi babu ma wannan aya din. Sannan in za a fassara Larabcin ma ba zai fassaru ba, sabo za a yi. Amma a cikin babun kuskure suka kawo shi, kuma an yadda kuskure ne. Malamai kenan, ballanta na Aminu ai yayi ƙoƙari. Saboda haka yan bakin ciki, Aminu tsamiyar kan kabari ne, ƙarya kuke yi, wallahi ba za ku iya ba. Kuma Aminu J Town, mu muna ci gaba, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda muna ci gaba da dangwala maka akan ƙoƙarin tabbatar da.